عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب. خلا الله لا أرجو سواك ولو يكن لأني بك المخصوص يا أحمد الأخر، فما في سوى رب البيت.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. A 'yan uwa masu kallon mu a duk inda kuke, kamar yadda muka fara karatu ranar 1 ga watan Ramadan, yau gashi Allah ya kawo mu 2 ga wannan wata na Ramadan a wannan rana mai albarka ta Asabar, wato 2 ga watan Ramadana, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallama tana 1441, wanda ya daidai da watan 4 miladiya, wato watan April yana da kwana 25. Kamar yadda muka tsaya akan ayar da take yin bayani akan ikon Allah na raya matacce da tada shi da rubuce dukkan wani bayani na ɗan adam da tada shi da yi mai bayani da bayanin Lauhul Mahfuz, muka kwana a jiya. To yau kuma za mu dasa daga ayar da za ta yi magana ga mutanen Makka, wadda Allah yake musu bayani akan su lura da mutanen Antaƙiyya, wani gari wanda yake a ƙasar Iraki, wanda suka kwatanta irin aikinsu Allah ya halakar da su. Allah yana cewa wadrib lahum masalan ashabal qaryati iz ja'a al mursalun iz arsalna ilayhim isnayn fakazzabuhuma fa'azzazna bisalisin faqalu inna ilaykum mursalun. Wadrib lahum ya Rasulallah, mutanen Makka ka buga musu misali na wata alƙarya da ake ce mata Antaƙiyya. Allah ya yi musu wannan misalin ne don su yi tunani su san cewa su ma Allah zai iya halakar da su kamar yadda ya halakar da waccan alƙarya ta mutanen Antaƙiyya ko Intaƙiyya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi wani hadisi yana cewa garuruwa huɗu to garuruwa ne na aljanna. Wato ya ce Makka gari ne aka yanko daga aljanna aka ajiye, har yanzu ɗin nan yana nan, da Madina da Baitul Maqdis da kuma Sana'a al-Yaman. Kuma manzon Allah ya ce garuruwa guda huɗu to na 'yan wuta ne. Allah ya kiyaye mu. Ya ce akwai Intaƙiyya da kuma Umuriya da Kustantiniya da Zifarul Yaman. Manzo Allah ya ce wannan garuruwan na 'yan wuta ne. A Zifar ɗin nan ita ce Axis Sana'a, wata alƙarya ce ta 'yan wuta kawai. Wannan in ana neman bayanin a iya samun shi kamar yadda Ismail al-Haƙi ya faɗa a cikin Ruhul Bayan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wannan bayanin. Don haka Allah ya kwatanta musu misali yana cewa an aiko musu manzanni. Manzannin nan ba na Allah ba ne kai tsaye, manzannin Annabi Isa ne. Annabi Isa ya aiki wasu mutum biyu, mutanen Intaƙiyya sai suka ƙaryata su, kuma sai muka ƙarfafe su da na uku, sai suka ce mu manzannin Allah ne zuwa gare ku. Duk da ƙurewar lokaci yana da kyau a yi bayanin yadda abin ya faru don ya zama darasi ga jama'a. In Allah ya aiko ma manzo, amsar shi kake, girmama shi kake yi. Kuma idan ma manzan ne ya aiko ma manzo, to ai ma'aikin ma'aiki ma'aiki ne. Isa lokacin da Allah ya sanar da shi zai ɗaukar shi zuwa sama, to shi kenan sai ya rarraba mutane a cikin duniya su tafi su je su yi wa'azi zuwa ga alkhairi. To sai ya tura wasu mutum, sai ya tura wasu mutum biyu zuwa Antaƙiyya, yana kiransu zuwa ga ɗayanta Allah da imani da Allah. Da suka zo sai suka gamu da wani mai kiwo a bakin gari, sunan mai kiwon Habibun Najjar. Sai suka kira shi suka ce to kaga mu Annabi Isa ya aiko mu wa'azi muka zo yi, muna kiran ka ka zo ka gaskata shi. Sai ce to kuna iya nuna mun wata alama wadda kuke da tabbacin cewa ku daga wajen manzan Allah kuke?
Ka dawo, ka dawo magana.
Don haka suka ce to Annabi Isa yana warkar da makaho, yana warkar da kuturu, mu ma kuma muna yi. Sai suka kwatanta mai, suka warkar da makaho a gaban shi, a gaban Habibin Najjar, suka warkar da kuturu, sai ya yi imani. To shine azzazna bisalisin, sai muka karfafe su da mutum na uku a gefen gari, sai suka shiga garin su su uku suna kiran mutane zuwa ga Allah. A lokacin Annabi Isa, Allah ya yawaita haihuwan mutane makafi, kuma Allah ya yawaita an haifi kutare da yawa. Saboda haka duk wanda ya riƙa warkar da makaho, ya riƙa warkar da kuturu, zai samu mabiya da yawa. Da sarki ya ji labari sai ya ce musu, kun ce kuna da Allah, ba ni ba. Suka ce haka ne, mu muna da Ubangiji ba kai ba, wanda ya halicce ka ya kuma halicci gumakan da kake bautawa, wanda ya halicci sama ya halicci ƙasa, to mu shine Ubangijinmu, shine mai amfani, shine mai cutarwa. Amma gumakanka ba ta amfani, ba ta cutarwa. To sai sarki ya sa su a cikin kurkuku, kuma abin ya daɗe. Annabi Isa ya sake turo musu mutum ana ce mai Shamun don ya ƙarfafe su. To Shamun da ya zo sai ya zo ya shiga wurin sarki, ya shiga kurkuku, sai ya ce musu, shi Shamun shi ne yake yi wa mutanen kurkuku wannan misalin. Ya ce musu, misalinku kamar matar da bata haihuwa ko namijin da baya haihuwa. Shikenan sai kuma aka haifa mai abin haihuwa, sai ya yi kwaɗayin rayuwar wannan wanda aka haifa, sai ya ciyar da shi hubza nan take. Wannan Annabi Isa ya turo Shamun yake gaya wa mutanen shi a cikin kurkuku, ya ce dan an haifan ma abin haihuwa kana so ya rayu, to ai ba waina za ka ɗauko ka bashi nan take ba. In ka bashi waina yana jariri mutuwa kawai zai. Antum da kun bi sarki a hankali, kuka bi shi a hankali a hankali, to da sai ya bi Allah. Amma sai kuka ce nan take sai ya bi Allah, kun tsananta. Saboda haka sai ya fito ya je ya shiga wurin sarki, ya dinga lallashin sarki, yana yin ma'amala da shi mai kyau, har sai da ya zamanto kamar ma akan addinin wannan sarkin yake, shi Shamun kenan. Saboda haka a cikin ran shi yana ɓoye imani, shi shi kaɗai ya san shi almajirin Annabi Isa ne, har sai da ya zama ya kusanta da sarki, har sai da aka gaya wa sarki cewa an yi wani baƙo mai abun mamaki, har ya zama dai daga cikin wanda suke zaunawa tare da sarki. To shi kenan wata rana sai yake cewa sarkin, ranka ya daɗe, ni na ji labari ko wasu mutane guda biyu sun zo sun yi wa'azi a wani lokaci da ya wuce, sun yabi Allah sun ƙaryata gumaka, kuma an ce ka ɗaure su. Sai ce ƙwarai wannan an yi. Sai ce to ai da fuddo su kai daga kurkukun ni na ɗan tattauna da su sai mu gaya za a yi. Sai aka zo da su, sai ya tambaye su shi Shamun, sai ce to ku kun ce kuna da wani Allah ba wannan sarkin ba? Suka ce ƙwarai muna da shi. Su kun ce wannan sarkin yana bauta abin da bai amfani, bai cutarwa, ko kuna da ayar da za ta nuna wannan, wadda za a nuna sarki cewa gumaka ba su amfani amma Allah yana da amfani? Don haka sai suka ce mu muna raya matacce ma, kuma muna warkar da kuturu, muna warkar da marar lafiya. Sai aka zo da marasa lafiya ɗin sai suka warkar da su, aka zo da masu albaras suka warkar da su. Sarki ma kanshi ya ce yana da wani yaro ɗan shekara 7, baban shi bai nan kuma bai da kowa sai shi, an binne shi, an ya mutu, ana jiran baban shi ya zo a binne shi. Da kun iya raya shi da sai ku raya shi. Suka ce a zo da shi. Da aka zo da shi suka yi addu'a, Shamun yana ta taya su addu'a a ɓoye. Allah kwai ta da wannan matacce. Da ya tashi sai ya ce ashhadu Allah ilaha illallah wa anna Isa Rasulallah. Wannan mutum uku manzannin Annabi Isa ne. Saboda haka wannan Ya bayyana karama kenan gare su, kamar yadda yake mu'ujiza ga Annabi Isa. Wannan kuma Shamun shine na uku ɗin, fa'azzazna bi salisin. Saboda haka Allah ya yi haka ne don ya yi musu wa'azi. Don haka ina kiran ku zuwa ga Allah, nasiha ce wannan. To amma dai ba su yi imanin ba. Wannan sarkin ma sai ya kashe wannan mutane guda biyu, ya ma kashe Habibun Najjar wanda ya yi imani na farko. To shine shi kuma Allah sai ya halakar da alƙarya. Wannan ita ce ake cewa Intaƙiyya. Da Shamun ya zo ya yi musu wa'azi ya ɗan lallashe su, to da sai su dawo kan hankalinsu. Amma sai suka yi kuskure, sai suka kashe manzannin manzannin Allah, kuma suka kashe mutum ɗaya wanda ya yi imani, suka kafirce. To mutanen Makka su ma in suna sha'awa haka, ga manzan Allah nan, ga mutanen shi, in suka taɓa su abin da ya samu Intaƙiyya shi zai same su. Abin da suka ce, ƙalu ma antum illa basharun misluna. Wannan shine mas'alar da duk wani mai wa'azi yake samu da waɗanda yake wa'azi. Kai mutum ne irin mu, hannunka biyu, kunnenka biyu, idanunka biyu, hancinka da bakinka, za ka je ban ɗaki, za mu je ban ɗaki, za ka je kasuwa, za mu je kasuwa, matsalolinmu iri ɗaya. Don me za ka ce kai manzo ne daga wurin Allah? Abin da ba su fahimta ba, Allah yana yin abin da ya ga dama, tunda ai Allah ke da halitta, shi yake yin abin da yake so. Ku mutane ne irinmu, wa ma anzalar rahmanu min shay, Allah bai taɓa saukar da komi ba, in antum illa takzibun, kawai ƙarya kuke. To manzannin nan suka ce qalu rabbuna ya alamu inna ilaikum lamursalun. Allah ya san mu manzanni ne zuwa gare ku, ko kun yarda ko kun ƙaryata. Saboda haka inna ilaikum lamursalun, amma mas'ala ma alaina illa balagul mubin. Mu abin da kawai za mu yi, mu yi isarwa wadda take bayyananniya, mu sanar ga yadda lamari yake, amma ɗaukar shari'a a saka ta a cikin zuciya, wannan aikin Allah ne. Shi da zuciya da mai wa'azi kamar kwaɗo ne da kuba. Mai wa'azi zai zo ya sa ɗan makulli ya buɗe kwaɗo daga waje, in Allah ya ga dama kuma sai ya buɗe kuba daga ciki, sai mai amsa sai ya amsa sahalan. Wal baladu tayyibu yakhruju nabatahu bi izni rabbi wallazi kabusa la yakhruju illa nakidan. Saboda haka ma alaina illa al balagul mubin. Magana ta gaba, in an lura mutanen Intaƙiyya abinda suka gaya wa mutanen Annabi Isa da farko sun ce ku mutane ne, ba su yadda ba. Na biyu suka ce Allah bai saukar da komi ba. Na uku suka ce ƙarya kuke. Manzannin Annabi Isa suka ce a'a, ba ƙarya a cikin abin da muka faɗa, Allah shine shaidanmu. Mutanen Intaƙiyya suka ce inna tatayyarna bikum, kai mu mun yi ma shi'umci da ku, tun da kuka zo garin nan ba a ruwa da sabibi dalilin zuwanku, kuma wallahi idan ba ku bari ba lanar jumannakum, za mu jajjefe ku, wala yamassannakum minna azabun alim, azaba mai raɗaɗi za ta shafe ku daga wurinmu. Manzannin Annabi suka ce ƙalu ta'irukum ma'akum, shu'umcinku naku ne, ba hannunmu a ciki, mu wa'azi kawai muka yi, ku kuka kafirce. Wanda ya wa'azi ba zai zama shu'umi ba, wanda ya kafirce shine ya yi shu'umci. Bal antum qaumun musrifun, ku dai mutane ne masu ƙetare iyaka. An yi ruwaya daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa duk wanda yake taɗayyur, bi ma'ana kamar a ce shu'umci, ka ce wane shine yawa wane kaza, to manzo Allah ya ce wannan baya cikin mu. Wa ma ahadin illa wa fihi tatayyur, walakin man dakhala qalbuhu anna shay'an yadurru ghayru Allah falyaqul la tayra illa tayruk wala khaira illa khairuk wala ilaha ghairuk. Kowa da ka gani a duniya a cikin ran shi ya dan kudirce cewa wani abu na iya samun shi daga wani, amma duk da haka manzo Allah yana cewa in mutum ya ji wannan ya ce ba shu'umci sai abin da ya zo daga gare ka, babu alheri sai abin da ya zo ga gare ka, babu wani Allah sai kai. To shi kenan ba abin da ke zauwa mai kyau sai daga wurin Allah, babu abin da ke tafiyar da miyaku sai daga wurin Allah. To Allah zai tafiyarwa da mutum shu'umcin daga cikin zuciyar shi. Ya wajaba kamar yadda Urwa bin Zubair ko Urwa bin Amir ya karanta yana cewa Ahmadul Quraishi ya ce na ambaci shu'umci wurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana. Sannan sunan ɗin Abi Dauda a cikin kitab tsib shi ma ya zo da wannan. Saboda haka mutum shi ke jawa kan shu'umci ko ya jawo wa kanshi alheri. Wa ja'a min aqsal madinati rajulun yas'a. Mutanen Intaqiya sai wani mutum ya zo musu daga can gari yana gudu yana cewa ya qaumi ittabi'ul mursalin, shine Habibun Najjar. Ya ce ya ku mutane, ku bi wannan manzannin na Annabi Isa, ba lada suka tambaye ku ba, ba su tambaye ku ku ba su kuɗi ba. Ittabi'u man la yas'alukum ajran, ku bi mana wanda bai tambaye ku sakamakon aikin da ya yi ba, kawai ya zo ya yi a kyauta dan a shirya. Wannan ai yana nuni zuwa ga cewa dan Allah yake. Wahum muhtadun, kuma su shiryayyu ne. Kawai da ya faɗi wannan sai aka ce to kai ma akan addinin su kake kenan. Sai aka haɗa hashi yake cewa maliya la abudul lazi fatarani, me zai hana in bi Allah wanda shi ya halicce ni? Ai ba wanda zai hana ni in bi Allah tunda shi ya halicce ni. Wa ilaihi turja'un, kuma kuma wurin Allah za ku koma bayan kun mutu, zai muku sakamako da irin aikinku. Saboda haka attakhizu min dunihi aliha, so kuke in riki wani dodo in bauta mai koma bayan zatin Allah. In yurdinin rahmanu bi durrun la tuguni anni shafa'atuhu, da Allah zai nufe ni da wani abu ko ciwo ko talauci marar daɗi, ceton wa'innan gumakan ba zai amfane ni ba. Wala yunqizun, kuma ba za su iya tsame ni daga cikin bala'in da nake ciki ba. Inni ya izan lafi dalalin mubin. Aiko in na yi haka, Habibin Najjar yana yin bayanin cewa da zai yi abu mara amfani to ya zama cikin bata wanda yake bayyananne, wanda batan nan baya buƙata a yi wani ƙarin bayani. Inni amantu bi rabbikum, ni na yi imani da Allah Ubangijinku, fasma'un, ku saurare ni ku ji, ma'ana ku saurari maganata. Da ya faɗi haka sai suka jefe shi sai da ya mutu. To lokacin da ya faɗi sai aka saka shi cikin aljanna nan take. Allah yake cewa ƙilat kulil janna, kai Habibin Najjar ka shiga aljanna nan take lokacin da ka mutu. Wasu ma malamai sun ce ya shiga aljanna tun kafin su jajjefe shi. Ana fara niyyar halakar da shi sai Allah ya saka shi cikin aljanna. Ƙilat kulil janna ƙala ya laita qaumi ya'lamun, ya mamakin mutane na dama sun san bima ghafara li rabbi, abin da Allah ya gafarta mun, waje alani minal mukrami, ya sanya ni daga cikin manya-manya a cikin aljanna. Wa ma anzalna ala qaumihi, ba mu saukar ba ga mutanen Habibin Najjar min ba'adihi, bayan sun jefe shi, min jundun minas sama, ba mu saukar da wata runduna daga sama ba wadda ta zo take nuna cewa an yi wani abu. Wa ma kunna munzilin, kuma ba za mu saukar ba. Abinda Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa a nan, Allah tabaraka wa ta'ala ya halakar da mutanen Intaƙiyya kuma bai bukatu ba zuwa ga aiko wai wata runduna. Misali, abinda Allah yake faɗakar da mu a nan, idan mutum ya yi nufin zai yi wa gari azaba, kamar shugaban ƙasa, in ya yi nufin gari za a tada shi, to runduna za a aiko ta soja masu yawa, masu ɗamara, masu kayan aiki. Amma shi Allah da ya tashi halakar da Intaƙiyya bai bukatu ba zuwa ga a kawo wata runduna, a'a, ko kusa. Allah in yi nufin halakar da wata al'umma, Jibrilu kawai zai yi tsawa, da ya yi tsawa, tsawa guda ɗaya sai su halaka. Saukar da runduna kamar yadda ya faru a Badar ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya saukar da mutum mala'ika 5,000 don su yaƙi tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma kuma tsawar Jibrilu kaɗai ta isa don a halakar da mutane. Kenan saukar wa'innan mala'iku a ranar Badar girmamawa ne ga manzan Allah, ba wai don Allah ya gajiya ba akan Jibrilu ya yi tsawa su halaka. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa wato siddiƙai guda uku ne. Akwai Habibin Najjar Wannan wanda aka kawo kissar shi a nan cikin surar Yasin, da kuma muminai na mutanen Fir'auna wanda yake cewa la'uqaddi anna aydiyakum wa arjulakum min khilafin, wannan su ma siddiƙai ne a cikin suratul Gafir, da kuma Shamun ɗin nan a bisa saɓani, da kuma Abubakar Siddiq. Wa'in shi ku Abubakar shi ne mafificin duka wannan siddiƙan. In Allah ya tashi halakar da gari, tsawa ce guda ɗaya, fa'izahum khamidun, sai ka ji kowa ya yi shiru ya mutu. Ya hasratan alal ibad, ya mamakin taɓewar bayi wanda suka garamta annabawa. Ma ya tihim min rasul, babu wani manzo da zai zo musu illa kanu bihi yastahzi'un, sai sun riƙa izgili da zuwan shi. Awalam yarau, su mutanen Makka ba sa duba su gani kam a halakana qablahum min alqurun, mutane nawa muka halakar daga al'ummatai, annahum ilaihim la yarji'un, ba za su lura da wa'incan ba su sami izina daga gare su. Kama halakana qablahum min alqurun, su mutanen Makka mun halakar da mutane kafin su, da ya kamata su samu abun lura a cikin halakar da mutanen nan. Sun gardamta an halakar da su, to ai su da bai kamata su bari halakar ta zo kansu ba. Wa ayatul lahum, kuma akwai aya abun lura ga mutanen kan ƙasa, al'ardul mayyita, aya ce guda, ƙasa ta bushe babu komi ba tsiro a kanta, amma da mun saukar da ruwa a hayena sai mu raya ta, wa akhrajna minha habban, mu fitar da ƙwayoyi kamar alkama daga gare ta, faminhu yakulun, daga wannan alkama suke cin abinci. Wannan aya ce ta siyar da cewa za a ɗauko gawar gero a tona ƙasa a mata kabari a binne, in an jima ta sake fitowa ta yi ƙwaya ta fito. Wannan ya isa su gane Allah yana da ikon ya dawo da wanda ya mutu. Waje Allah fiha jannatin, ga yanan gonaki, min nakhilin, na dabinai, wa anabin, da inabi, wa fajjarna fiha min al'uyun, mun kyakketa musu hanyoyin ruwa akan ƙasa ɗin, duka liyakulu min samari, dan su ci amfanin wannan gonar. Idan sun ci kuma su yi taka tsantsan cewa Allah zai iya dawo da su. A fala yashkurun, bai kamata su gode wa Allah ba, ya kamata su gode wa Allah. Muna wa Allah godiya da ya ba mu iko muka gabatar da wannan karatu, kuma za mu ajiye a wannan wuri har sai gobe idan Allah ya kai mu, sannan mu dasa. Allah ya amfane mu da abin da muka ji. Allah ya sanya karatu ne na tsoron Allah. Allah ya gafarta mana, ya gafarta iyayenmu, ya kuma maimaita mana shekaru masu zuwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب.
خلا الله لا أرجو سواك ولو يكن لأني بك المخصوص يا أحمد الأخر، فما في سوى رب البيت.